Mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mana Hanya, za a ji yadda ƙirji ya rage ga wani magidanci ya yi karko irin na kifi ya koma addinin Kirista a saboda yadda 'yan uwa da abokan arziki suka guje shi a saboda talauci, amma kuma abokinsa a Sabon Gari ya ja shi ya kai shi coci, har ma aka haɗa masa goma ta arziki.
Na yi tunanin in koma Kirista, amma hakan bai yiwu ba. Kawai da na je na kalli masallacin sarki, na kalli gidan sarki, na je na kalli Dala da Goron Dutse, wallahi sai na ji kawai hawaye suna zuba min, ba zan iya komawa ba.
To za a ji ƙarin bayani a kai. Sannan za a ji yadda wata bazawara ta faɗa tarkon samarin shaho, inda wani saurayinta ya arce mata da wayar salula daga kurum ta shiga gida ta kawo masa ruwan sha.
Allah rere a bakinsa, ya zo ya ta jan aya yana fassarawa, ya turanci, ya yi menene, har ya ce min zai turo iyayensa ranar Laraba gidanmu su ga babanmu.
Haka kuma za a ji yadda kotu ta zartar da hukuncin cewa sai wani matashi ya haddace Alkur'ani mai tsarki izu 2 tare da yin kiran sallah a koda yaushe a masallaci, bayan da aka same shi da tafka sata a masallacin Juma'a.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano suka ce kawo yanzu ba su samu albashinsu na watan Oktoba ba. Shin ko a ina gizo yake sakar? Suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
Katifar Uniform ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Uniform.
Ai katifar Uniform ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Uniform ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Uniform.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Uniform a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahmatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda akan ce nama ya da huromo ɗanye, inda wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano suka ce har yanzu ba su ga albashinsu na watan Oktoba ba. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu daga cikin ma'aikatan.
Ni abin da yake ban mamaki, a ce har yau ma'aikacin gwamnati bai samu albashinsa ba, yau 24 ga wata. Shine mai girma gwamna, ina kira gare.
Ma'aikacin wata jiha?
Ma'aikacin jihar Kano.
A wani ɓangare kake aiki?
Eh, ina ɓangaren gidan malamai. Wato abin mamaki, anya mai girma gwamna ko ya san wannan hali da ake ciki? Ina tunanin mai girma gwamna bai san wannan abu ba, dan ko idan ya sani zai ɗau mataki, a yadda na san mai girma gwamna.
To amma kai baka ganin kaman an ce matsalar bankuna ne suka faru, ba daga su waɗanda suke da alhakin suke kula da harkar saka kuɗin ba?
Ni ma dai ɗora zan yi dangane da ƙorafi na ɓangaren albashin, sakamakon bai kamata a ce a yadda dai muka sani 25 ga wata ake tura kowa albashinsa ma'aikatan Kano, wanda wani state ɗin ma suna alfahari da jihar Kano wajen biyan albashi. To amma kuma sai gashi wannan karan a yau 24 ga wata, har yau da yawa a kaso uku, kaso biyu mafi karanci ma'aikatan Kano ba su samu albashinsu ba.
Aminu Yasar shine babban daraktan hulɗa da jama'a ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano, kuma dukan ƙoƙarin jin ta bakinsa ya citira, sai dai da zarar mun same shi za a ji daga bisani.
To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a ji yadda ƙirji ya rage ga wani magidanci ya yi ƙarko irin na kifi ya koma addinin Kirista a saboda yadda 'yan uwa da abokan arziki suka guje shi a saboda talauci, amma kuma abokinsa a Sabon Gari ya ja shi ya kai shi coci aka haɗa masa goma ta arziki. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai na ga leƙa hukumar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Kano, inda wani matashi ya ɓata rawarsa da tsalle bisa ga yadda ya shiga cikin masallacin Juma'a na Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa tare da tafka satar wani batir ɗin sola da ake samar da hasken lantarki a masallacin.
Ina kwana ne a masallaci, to kuma wata rana bayan shi mai sharan masallaci ya fita, to shine sai na shiga ta windo na je na cire ƙafar batir ɗin, sai na ɗauko batir ɗin guda ɗaya sai na fito da shi. To bayan na ɗauko shi na zo nan bakin kasuwar 'Yan Kaba da safe kuma sai ma'aikata suka riƙe ni.
Matashin mai suna Murtala Aliyu ya ce ko a baya shi ya taɓa sace kuɗaɗen masallacin da aka tattara naira 300,000 ya je kuma ya sayi fili.
Na shiga na ɗau kuɗi naira 300,000.
Me kai da wannan kuɗin?
Eh, na sai fili ne.
To amma kana ga ya dace a ce wajen da kamar kake zuwa waje na ibada a matsayinka na musulmi, mutum a ce ya yi ha'inci, ha'inci mummuna irin wannan?
Gaskiya bai dace ba, kuma na yi nadamar yin hakan tunda a rayuwata ni ban taɓa aikata wani abu kwatankwacin irin wannan ba, amma yanzu na yi nadama.
DSC Ibrahim Idris Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Kano.
Lokacin bincike ya tabbatarwa da jami'anmu cewa shi aikata waɗannan ta'asa, kuma za mu gurfanar da su a gaban kotu da duk shaidu da abubuwan da muka kama su da su domin alkali ya musu hukuncin da ya kamata a ce mun ya yi musu.
Makamancin hakan ya taɓa faruwa a Yakasai da ke a ƙaramar hukumar Kura, inda a ranar 2 ga watan 11 na shekarar 2022 aka jiyar da kotun shari'ar Islama da ke a Kura a bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ta samu wani matashi Abdullahi Zurod da tafka satar amsa kowa da ake kiran sallah a masallaci, inda kuma kotun ta zartar masa da hukuncin wata guda a gidan yarin Kurmawa tare da haddace Alkur'ani izu 2 da kuma yin kiran sallah a gidan yarin.
Ta yanke min hukunci wata guda, ta ce in je in yi kuma in gyara, in haddace Kur'ani kuma izu 2.
Da kuma me?
Da kuma hadisi da kiran sallah ko da yaushe.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
To ga alama shi ma wannan kotun shari'ar Islama za a kai shi, ta yiwu shi kuma a zartar masa da hukuncin haddace izu 60, kaga ai shi gaba ta kai shi idan har ya samu hukunci irin wannan. Masu hikima dai na cewa ai gani ga wane ya ishi na tsoron Allah. To kafin ajiyar da wani saurayi ya arce da wayar salular budurwarsa da ya je zance da kuma sunan zai aure ta a Ɗorayi, ina ga muleka hukumar Hizba ta jihar Kano, inda a ƙarƙashin su maman gyara kayanka hukumar ta kai su mame gidan wasa na Sani Abacha Youth Center da kuma sabon titin bypass zuwa Rijiyar Zaki da Kabuga Jambulo da kuma gidajen wasan ƙwallon ƙafa da dai makamantansu. Ga Dr. Mujahid Aminuddin, mataimakin babban kwamandan Hisba a nan jihar Kano, a yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir Yakasai.
Mun yi faɗa, mun ja kunne, mun yi nasiha, muka dawo wajen Sabon Gari. Shi ma wasu matan da suka ga Hizba suka ta guje-gujen su, ba mu dai kama kowace ba, duk wacce ta tsaya mun zo mata nasiha. Wasu ma mun sa su a mota mun mai da su gidajen su, saboda ba abin da muka ji takaici irin wata mata aure ce, amma haka yanayin yau ya fito da ita da 'ya'yanta da mijinta da komai, ta fito titi tana abin da bai kamata ba. Haka mun ja kunnanta, mun ɗauke ta, mun kai ta har gidansu, wanda fatan da muke Allah ya shirye ta, Allah ya sa ta gane, Allah ya sa ta daina wannan abin. Bacin ta mana alkawari da yawa, ta ɗauki hannu ta sa a takardar da muka bata, wanda insha Allahu idan aka rufa mata asiri ta daina kenan.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda wata bazawara a Ɗorayi ta koka da yadda ta faɗa tarkon samarin shaho. Bazawarar wadda za mu iya kiranta da suna Mansura ta ce a tashin farko ta yi zaton matashin yana da tsai da magana a saboda yadda ya nuna mata da gaske yake, amma sai ya ɓata rawarsa da tsalle ta hanyar sace mata wayar salula.
Zuwan shi na ɗaya na biyu gidanmu sai ya bani 1,000, sai ya ce min dan Allah na soya mai dankali na mai chips, sannan kuma na dafa mai ruwan shayi. Sai na ce mai to. To da ya zo wurina bayan mangariba, na fito mai da abincin yana ci, shikenan sai ya ce min in bashi wayata dan Allah zai ga pictures ɗina. Sai na ce mai to bari na baka wuri, sai na ɗan shiga cikin gida. Kafin na fito kawai sai na zo na duba na ga baya nan, na duba na duba na ce ko fitsari ya je, sai na ga ban gan shi ba. Ashe shi ya tafi ne, kuma in ya zo Allah rere a bakinsa, ya zo ya ta jan aya yana fassarawa, ya turanci, ya yi menene. Shi dai kamar dai mai tsoron Allah dai. Har ya ce min zai turo iyayensa ranar Laraba gidanmu su ga babanmu.
Tun bayan da ya gudu da wayar, kin kikkira kin ga ba a ɗauka ba?
Na kikkira har ya kashe wayar ma, har da na fito na sa almajirai sun bi shi, suka ce yanzu nan yi kwanan nan. Aka duba aka duba, duk ba a gan shi ba.
Mansura ta ce saurayin yana nan ɗan dogo ne baki maras jiki, gashi kuma yana magana ƙasa-ƙasa, sai dai ta ce wayar salular ta naira 90,000 ta saya a baya.
Haka dai ɗan dogo baki haka ɗan siriri, yana magana silent, a hankali a hankali yake yin magana. Fuskarsa yar siririya ce, har ko a yanzu na gan shi zan gane shi.
Wanne darasi to kika ɗauka nan?
A na ɗau darasi da yawa, yanzu ma ni tsoron samarin nake. Na yanzu ni ba wani saurayi da zan ƙara yi ma nan kusa ka.
Wannan dai ba shi ne karan farko ba da samari ke arcewa da wayoyin salular 'yan mata, kamar yadda ya taɓa faruwa a Sabon Titi a nan birnin Kano a shekarar 2018, inda saurayin ya arce da wayar salular mahaifiyar budurwar da yake so daga kurum ta shiga gida ta ɗebo masa ruwan sha. Shin anya kuwa ya dace a ce wayar salular 'yan mata take zuwa hannun samari? Kana anya ya dace budurwa ta riƙa dafa wa saurayinta abinci alhalin babu wata kwakwarar magana da aka ajiye ta gemu da gemu? Ga Ustaz Yahaya Alasan na hukumar Hizba.
To dole a samu irin wannan matsalar, tun daga shi abin da ya faru yanzu, kamar wannan misali, kin zo kin ba wa sanin kowa, kin zaunar da shi a tabarma, kin zauna, kin dafa ma abinci, kin kawo masa, to ya ɗauke miki waya. Kin ga watakila kin ga barawo dama kika kawo, biki san shi ba, biki san iyayensa ba, biki san asalinsa ba, wanda yake shi yanzu na tabbatar sai da ya tambayi ina ne gidanku, waye babanki, wace ce babanki da sauransu, amma ke biki wannan binciken ba, kuma biki gaya iyayenki domin a bincika ba. Da an yi wannan, kin ga an san inda za a same shi.
Kuma ba zai gudu da wayar ba.
A'a, ba zai gudu da wayar ba. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, wannan kuma ya kamata ku mata ku ɗau izina akan irin waɗannan abubuwa.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, Brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rafa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari, daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku: ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
To madalla. To yanzu kuma sai rahoton gane mana hanya. Inda ƙirji ya rage ga wani magidanci ya rungumi addinin Kirista a saboda yadda wahala da matsin rayuwa suka addabe shi, aka kuma gaza tallafa masa, amma kuma wani abokinsa Kirista ya ja shi suka je coci wurin fasto a Sabon Gari, inda aka haɗa masa goma ta arziki.
Na je gurin 'yan uwana da abokanan arziki wanda na san za su iya taimako na a rayuwa akan irin halin da nake ciki, ba su taimake ni ba. A gidan haya wallahi an taɓa watso min kayana da ni da matata. Na ce ta yi haƙuri ta koma gidansu, ta koma gidansu. Bayan da ta koma gidansu, a gidan nasu ta haihu, wallahi ragon da za a yanka da kuɗin da zan yi suna bayan da shi.
Kai baka da sana'a ne?
Da ina sana'a, amma abin ya lalace. Ina sai da kayan ice powder ne haka na sanyi. Ina cikin wannan rayuwar ta neman taimako, yan uwana Hausa su taimake ni, ban samu wani Allah ya sa ya taimake ni ba.
Magidancin ya ce wani abokinsa ne mai suna Luke a Sabon Gari shi ya ja shi suka je coci har kuma suka tattauna da fasto.
Akwai wani Luka na haɗu da shi, Kirista ne a Sabon Gari, sai yake cewa in zo Sabon Gari inda shi ne yake wannan rayuwa tun yan uwansa sun taimake shi. Muka yi hira da fasto din, na gaya masa da abin da yake damuna. Wallahi suka haɗa asusu, sai da suka haɗa kamar wajen naira 150,000. Suka ce in dai zan dawo Kirista za su bani wannan kuɗin, sannan kuma za su in ina so za su ɗauke ni da Kano duk inda nake so a Najeriya In je in koma da zama, in bar garin mu Kano in koma can da zama, za su ɗauki nauyi na in yi karatu, sannan za su yi min aure a nan in zama Kirista da ina so. Suka ce daga za su yi min gida, za su yi min aure, in dai matata ma ba ta biyo ni ba za su yi min aure. Wallahi jiya ina zaune da na tuna abin na kama kuka a rayuwata.
Magidancin ya ce tsoron Allah ne ya shiga zuciyarsa, kuma ya ji cewa ba zai iya barin Kano mai dala da Goron Dutse ba.
Ka gani na nemi aiki wallahi ban samu ba. Na ji ina da wanda yake babba ne a wannan gwamnatin ma ji na same shi, amma ko sauraro na bai ba.
To yanzu za ka koma Kiristan ne koko?
Na yi tunanin in koma Kirista, amma hakan bai yiwu ba. Kawai da na je na kalli masallacin sarki, na kalli gidan sarki, na je na kalli Dala da Goron Dutse, wallahi sai na ji kawai hawaye suna zuba min, ba zan iya komawa ba.
Kamar ka fasa zama Kiristan ne saboda Kano da Dalar da Goron Dutse koko saboda Allah?
Na fasa zama Kirista saboda ba zan iya shiga wata runduna a yaƙi Annabi Muhammad da ni ba. Ina tare da Annabi Muhammad, zan shiga rundunar a yaƙi kowaye da ni, shine dalili kawai. Ina tare da Annabi Muhammadu.
Ga alama dai Allah ya nufa kan ƙuda bai manne a alewa ba, ko kuma a ce bai yi ƙarkon kifi ba, tunda dama an ce ai mahaƙurci shine mawadaci. To yanzu kuma bari mu leƙa jami'ar ilimi ta tarayya da ke a nan Kano, wato Federal University of Education, wadda a baya aka fi saninta da suna FCE Kano, inda gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kira ga mahukunta dangane da yadda ake baba na ɗaka amma kuma gemu na waje a jami'ar. Wato a zahiri gashi ta koma jami'a, amma kuma daga ciki babu aiki irin na jami'a. Ga Comrade AA Haruna Ayagi a yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir Yakasai.
Biyu a kudu, biyu a arewa. Ta kudu akwai a Owerri, akwai a Ondo. A nan arewa akwai a Zaria, akwai nan tamu ta Kano. To a yanayin yadda tun lokacin da aka yi tun 2 ga watan June 2023 aka kaddamar da wannan abu. Zuwa yanzu da muka binkita sai muka ga dukkan makarantun da aka aminta da su su zama Federal University of Education wa'annan ƙwaya hudun. Wato mu tamu ta Kano an barta a baya. Ta fuskoki ƙwaya uku. Na farko dai ɗabi'un makarantar gaba ɗaya tun daga bakin ƙofa zuwa cikin gida, to su makaranta ta Owerri da ta Ondo tuni sun nisa, don sun ɗaga likafin waɗansu malaman ma sun zama shehinan malamai da ake kiransu profesoshi. Amma nan Zaria su ma tuni sun naɗa kwamitin gudanar da irin waɗannan abubuwa. To amma mu nan Kano zuwa yanzu da nake ma wannan magana, zaka ga a waje an sa Federal University of Education Kano, amma a cikin makarantar ɗabi'un ba irin na university ba ne. Hakan ta sa za mu roƙi shi mai girma DSP, wato Deputy Senate President Honorable Barau, da ya setting ɗin kwamiti a turo wannan makaranta a ji meye dalilin da ya sa har yanzu ɗabi'unta ba su canza ba.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda za mu leƙa Uganda, inda yara ƙanana suke fama da barazana daga matsafa. Tsafi da jarirai ko kuma yara ƙanana babbar annoba ce da ke naso zuwa ƙasashen duniya da dama, kuma yake daɗa hauhawa a ƙasashen Afirka, musamman Uganda.
Most of the children at this rehabilitation center
Da dama daga cikin yara da ke a wannan cibiyar renon sun taɓa ɗanɗana azaba a hannun masu tsafi da sassan jikin bil'adama.
This is Robert.
Wannan shine Robert, ɗan gwagwarmaya, yaron da ya taɓa faɗawa tarkon matsafa da suka so amfani da sassan jikinsa domin yin tsafi.
All right, one, two, three, jump.
A nan ana koya wa Robert tsaiwa ne a saboda yadda matsafa suka yanke masa naman cinya da kuma yatsun kafafunsa. Peter Sewa Kiryanga wani ɗan rajin yaƙi da matsafa da ke amfani da sassan jikin ƙananan yara ne a Uganda.
Child sacrifice.
Tsafi da ƙananan yara matsala ce da ba a jima da ganin ɓullarta ba, kuma yawanci bokaye ne ke yi, suna sassare jikin ƙananan yara, su yi amfani da jininsu ko namansu ko wani sashi na jikinsu, da tunanin cewa idan suka yi amfani da su, za a samu dukiya, za su samu kariya, kuma za su samu albarka.
The few who somehow survive
Kaɗan daga cikin yaran da suka tsira daga hannun matsafa irin su Robert suna fama da munanan raunuka.
Many doctors.
Likitoci da dama sun ce a saboda raunuka da ya samu ba zai taɓa ƙara tafiya ba.
Robert's remarkable progress.
Robert ya fara samun sauƙi ne a sakamakon aikin da aka yi masa a Australia shekara 2 da suka gabata.
It's very difficult.
Yana da wahala a Uganda a iya magance matsalar, duba da yawan adadin yaran da matsafa ke sata, wanda ya kai 25 a kowace shekara, kuma muka tabbatar a ƙungiyarmu.
Shin ko satar yara ya fara sauƙi a jihar Kano ta tarayyar Najeriya? Sakacin na iyaye ne ko kuwa na gwamnati? Ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, ‘'yan mata me ya shafe ku da rashin wankan samari, saƙo daga Ibrahim Shehi Gandun Albasa. Gwamna a taimakawa al'ummar Ungwaggo, saƙo daga Munzali Sheka mazaunin Abuja. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairi, saƙo daga Hassan na Usaini yayan Gamba 'yan awaki. Su kuwa saƙonnin Maman Amina Ibawa 'yan katako da na Murja'a da Misalis Tukuntawa da na Mansur Tamama da na Balarabe Nazifi Kademi da na Alhaji Isa Jerus Fage da na Nura Abubakar Kantama Minjibir da na Ali Sarki Rangaza gidan Soso da na Inusa Saraki Kundurum da na Hafsi London da na Honorable Kabiru Musa Tangaji Makoda da na Aisha Maman Asim Faki da kuma saƙon Maman Amura Hotoro. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga kashi na biyu na rukunin waɗanda suka amfana da tallafin magunguna a tallafin ₦200,000 da wani bawan Allah ya taimaka.
Mahaifiyata ce take fama da larurar ƙwaƙwalwa. Ga wani bawan Allah ya sai mana magani na 12,500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya shirya masa zuri'arsa. Allah ya musu albarka. Allah ya ba su ilimi mai amfani. Na gode, na gode. Su ma masu taimaka Allah ya sa musu albarka a sabgarsu. Allah ya tsare mu imaninmu da mu da su baki ɗaya da girman Annabi da Alƙur'ani.
Sunana Aisha Umar. An saya min magani a nan Rahama Rediyo. Na gode wanda ya siya min, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi. Ciwon wannan hawan jini ne da olsa nake fama da shi. 10,500. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya shi. Ubangiji abin da ya mun Allah ya masa, Allah ya saka masa.
Da ni ce Maman Ummi mai matsalar ƙwaƙwalwa. Wani bawan Allah ya taimaka mana da magani 10,800. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya biya ku da gidan aljanna, kuma da kuke taimaka mana Allah ya biya ku.
Wannan taimako da na samu, Allah ka saka da alheri, Allah ka mayar a gidan aljanna. 8,000 da wani abu magani da na samu, Allah ka mayar da alkhairi. Ciwon malaria da typhoid da sanyi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe.
Ni ce Hadizatu Abdulsalam da aka saiwa magani na 15,000. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma ya mana wannan hidima, ina fama da zazzaɓi ne tun cikin damuna, wallahi ƙarfi na ya ƙare. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da na lahira. Kuma da kuke taimaka mana Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode. Ɗorayi.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.